من كمثلي وذا الشراب شرابي والنبي كلهم نجمان. كان قبلي بالخليل وموسى ثم عيسى وصاحب القرآن. من كمثلي وذا الشراب شرابي والنبي.
Assalamu alaikum ayyuhan nas. Kamar yadda aka saba a kullum daidai war haka akan saurari tafsirin Alƙur'ani. Yanzu ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu daidai lokaci, ba ɓata lokaci, za ku saurari tafsirin Alƙur'ani daga bakin Malam Salihu na Isa da kuma mai jan bakin shi Malam Musa na Malam Ma'azu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال وضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة قاف مكية وآية 45 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله أحمده سبحانه وتعالى وأستعينه وأستغفره، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna ƙara godewa Allah Maɗaukaki wanda ya ga dama ya yarda ya ba mu ikon sake halartar wannan guri mai tarin albarka a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Jiya mun tsaya ne a ƙarshen Suratul Hujurat, wanda yau za mu tashi a farkon Suratul Qaf. Suratul Qaf sura ce makiya. Suratul Qaf ita ce farkon hizibi na al-munfassil akan magana mafi inganci. Aka ce daga bakin Hujurat shine bakin mufassila. Wani suka ce a'a, daga amma ne. Wannan magana ta cewa bakin amma shine bakin mufassal, wannan magana ba ta da tushe. Walam yaqulu ahadun min al-ulama radiyallahu anhum al-mu'tabirina fi ma na'lam. Ibn Kathir ya ce babu wani daga cikin malamai wanda ake wato rawa da kiɗansu, wanda ake dakawa da batunsu, Wanda ya faɗi haka cewa bakin amma shine mufassal. Wa dalilu ala anna hadhihi sura hiya awwalul munfasil, dalilin da ke nuna cewa wannan sura ta Qaf ita ce farkon mufassal, ma rawahu Abu Dawud fi sunanihi, hadisin da Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa a babin tahzibul Qur'an. Summa qala حدثنا مسدد حدثنا قران بن تمام وحدثنا عبد الله بن سعيد أبو سعيد الأشجع حدثنا أبو خالد سلمان بن حيان، وهذا لفظه، عن عبد الله بن عبد الرحمن بن يعلى عن عثمان بن عبد الله بن عوس عن جده قال: قال عبد الله بن سعيد: حدثنيه أوس بن حذيفة، ثم اتفق قال: قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم في وفد ثقيف. Yace mun zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tawagar Saqif. Qala, ya ce fa nazalatil ahlafu ala Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, wa anzala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bani Malik fi qubbatin lahu. Sauran kabilu sai suka sauka a wajen Mughira bin Shu'ba, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saukar da Banu Malik a wajensa a cikin wata kubba, wani tanti ko wata rumfa tashi. Musaddad ya ce wa kana fil wafadi allazina qadimu ala rasul sallam min Saqif. Wa inji shi Musaddad, yana daga cikin tawagar da ta halarto gun Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Saqif. Qala, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu lailatin yatina ba'da al-isha yuhaddithuna. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kowane dare yakan zo mana bayan isha'i, ya zo yayi taɗi a wajenmu, ya labarta mana. Qala Abu Sa'id: qa'iman ala rijlaihi, yakan tsaya a tsaye da kafafuwansa, hatta yurahu baina rijlaihi min tulil qiyam, har yana butun hutar da tsakanin kafafuwansa, ya daga wannan ya aje wannan saboda tsayawar da ya daɗe a tsaye. Fa aktsaru ma yuhaddisuna bihi maliki min qaumihi Quraish. Mafi yawan abin da yake ba mu labari, abin da ya ci karo da shi daga mutanensa Qurayshawa. Sun mai qulu sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: la la sawa wa kunna mustadafina mustadallina. Qala Musaddi Makka, manzon Allah yake cewa yanzu ba daidai ba ne, da mun kasance muna cikin rauni, an nuna mana kankanci a cikin garin Makka. Walamma kharajna ila al-Madina, da muka fito muka dawo Madina, kanat al-harbu sijalan bainana wa bainahum, sai yaki ya zamo wato yau gare ka gobe ga dan uwanka tsakanin mu da su. Nudalu alaihim wa yudaluna alaina, wata rana mu samu nasara akan su, wata rana mu kuma su ci galaba akan mu. Falamma kanat laila, da wani dare ya zo, abda sallallahu alaihi wasallam an lokacin lazi kana ya'tina fihi, sai manzon Allah ya jinkiri gabarin lokacin da ya kasance yana zo mana a ciki. Fa qulna, sai muka ce: laqad abda alaina laila, a wannan dare manzon Allah ya jinkiri, lafiya bai zo ba? Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce: innahu tara'a ala hizbi min alquran fakarihtu an aji'a hatta atimma. Yace abin da ke faruwa shine abin da na saba karantawa na Alqur'ani nan ya zo mun emergency, kwaran bazata, shine na kyamaci kar in zo ban cika wannan karatun da na saba yi, hizb da na saba karantawa. Qala Aus, Aus ya ce fasa'alat ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai sahabban manzon Allah suka yi tambaya. Kai qala, ya ce sa'altu ashab Rasulullah sallallahu, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: kaifa tuhazibuna alquran? Kaso nawa kuke kasa alqur'ani? A kwana nawa kuke sauke alqur'ani? Faqalu salasa, suka ce ana saukewa a kwana 3, akwai wanda yake kasa kwana 3, wa khams, akwai mai saukewa kwana 5, wa saban, akwai mai sauke shi a kwana 7, wa tis, akwai mai saukewa a kwana 9, wa ihda ashara, akwai mai sauke shi a kwana 11, wa salasa ashara, akwai wanda yake sauke shi wato a ainihin kwana 13, ko kuma akwai wanda yake raba shi ya yi sura 3, ya sake gobe ya sura 5, sannan ya yi gobe ya sura 7, sannan ya sake ya sura 19 a 11, a sura 9, sannan akwai ya sake ya sura 11, sannan ya yi sura 13, sannan kuma sai ya yi hizibin mufassal.
Wannan a hakan nan Ibn Majah ya rawaito wannan daga Abi Bakar ibn Abi Shayba, daga Abi Khalid al-Ahmar da wannan lafazin. Haka nan Imam Ahmad ya rawaito shi daga Abdurrahman bin Mahdi, daga Abdullahi bin Abdurrahman ibn Ya'la Ta'ifi da wannan lafazin, cewa sukan raba Qur'ani kamar haka: za a karanta sura uku a rana ɗaya ga wanda yake son soke shi. Hakan nan masu son su kasa shi kamar wato kashi bakwai kenan. Ranar farko za a karanta surori uku, rana ta biyu za a karanta sura biyar, sannan bayan sura biyar sai sura tara, bayan su sai sura 11, bayan su sai sura 13, sai kuma hizibin mufassal. To idan wannan kalli sabta kenan, an samu adadin sura 48 kenan. Bayan in ka ƙirga waɗannan surori da aka ƙirga, ga uku, ga biyar, ga bakwai, ga tara, ga 11, ga 13, su ne adadin sura 48. To idan ka lissafa sura 48 ɗin nan, sura da take bayan su ita ce Suratul Qaf, sai ya zama ita ce farkon wato hizibin mufassal, don ya ce banda waɗannan surori sai hizibin mufassal, shi kuma akan karance shi rana ɗaya, shi kuma daban, wanda shine ya ɗauka daga Suratul Qaf kenan. Yanda bayanin yake, sura ukun su ne Baƙara, Ali Imran da Nisa'i, ga masu tahazibin Qur'ani kenan, masu tashi su sallah da shi. Ranar farko su karanta Baƙara, Ali Imran, Nisa'i. Rana ta biyu kuma sura biyar: Ma'ida, An'am, A'raf, Anfali da Bara'a. Rana ta uku sura bakwai: Yunus, Hudu, Yusuf, Ra'ad, Ibrahim, Hijir, Nahal. Rana ta huɗu sura tara: Suratul Isra'i, Kahaf, Maryam, Ɗaha, Anbiya, Hajji, Mu'minun, Nur, Furqan. Rana ta biyar sura 11: Shu'ara, Namli, Qasas, Ankabut, Rum, Lukman, Alif Lam Sajada, Ahzab, Saba'i, Fadiri, Yasin. Sai rana ta shida sura 13, su ne Safat, Sad, Zumar, Gafiri, Hamin Sajada, Hamin Ayins, sai Zukhruf, Dukhan, Jasiya, Ahqaf, Qital, Fatahi, Hujurat. Sannan bayan wannan sai hizibin mufassal, shine na rana ta bakwai ga wanda suke kasa Qur'ani kashi bakwai. To kenan bisa ga wannan magana sai zama ba Suratul Hujurat ce farkon mufassal ba, sai zama Suratul Qaf ita ce farkon hizibin mufassal, wanda mufassal ɗin nan malamai sun kasa zuwa kashi uku. Suka ce akwai duwalil mufassal. Duwalil mufassal sun kama daga Hujurat ko kuma daga Qaf zuwa suratu wato Abasa, wannan su ake kira duwalil mufassal. Sannan akwai mutawassidil mufassal, wanda suka kama daga Abasa zuwa Wadduha. Sannan akwai kisaril mufassal, wanda suka kama daga Wadduha zuwa Minal Jinnati wan Nas. To bakin dai wannan hizib na mufassal yana farawa ne daga Qaf, kamar yadda sahabbai radiyallahu ta'ala anhum suka faɗa, sai ya zama farkonsa shine Suratu Qaf. Wa huwa allazi qulna. Imam bin Kathir ya ce wannan shine abin da muka faɗa. Qala Imam Ahmad: حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا مالك عن نمرة بن سعيد عن عبيد الله بن عبد الله أن عمر بن الخطاب سأل أبا واقد الليثي. عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يا تنبي أبا واقد الليثي: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في العيد؟ أسلر إيدي وإني سوروري من زن الله صلى الله عليه وسلم yake karantawa? Wato Aba Waqid yayi wannan tambaya, anna Umar bin Khattab sa'ala Aba Waqid, qala, sai manzon sai Aba Waqid ya ce masa bi Qaf waqtarabat. Yace yana karanta Suratu Qaf, yana karanta iqtarabat as-sa'a wa shaqqal qamar. A sallolin Idi sautari manzon Allah kan karanta wannan. Rawahu Muslim wa ahli sunan arba'a min hadisi Malik. Ahli sunan guda huɗu da Imam Muslim suka rawaito wannan daga hadisin Malik. Wa fi riwayati li Muslim an Fulai, a wata riwaya ta Muslim da ya rawaito daga Fulai, Daga Dumra, daga Ubaidullah, daga Abi Waqid qala, Abu Waqid yace: Sa'alani Umar radiyallahu an, Sayyidina Umar ya tambaye ni, sai ya ambaci wannan hadisin cewa wa'anne surori ne ka kula da su cewa manzon Allah yana karantawa idi? Sai ce yakan karanta Qaf da kuma Iqtaraba. Wani hadisin Imam Ahmad yace: Haddathana Yaqub, haddathana abi, an ibn Ishaq, haddathani Abdullah bin Muhammad bin Abi Bakr bin Amr bin Hazm, an Yahya bin Abdullah bin Abdurrahman bin Sa'ad bin Zurara, an Ummi Hisham bint Harisa qalat: لقد كان تنورنا وتنور النبي صلى الله عليه وسلم واحد سنتين أو سنة وبعد سنة. Tace da hakika tanur ɗinmu, ɗakin gasa gurasar mu, oven, ɗakin da ake gasa gurasar mu da na Annabi ya kasance guri ɗaya, saboda makotaka gu ɗaya ake gasa mana gurasa da shi har tsawon shekara 2 ko shekara da wani kaso. Ta ce: wa ma akhastu Qaf wal Qur'anil Majid, ban hardaci suratu Qaf wal Qur'anil Majid ba illa ala lisani Rasulillah, sai a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqra'uha kulla yawmi juma'a ala al-minbari idza khataba an-nas. Tace duk juma'a idan Annabi yana yi wa mutane huɗuba yakan karanto daga cikin wannan sura. Imam Muslim ya rawaito daga hadisin Ibn Ishaq da wannan lafazin. Qala Abu Dawud: حدثنا محمد بن بشار، حدثنا محمد بن جعفر، حدثنا شعبة، عن خبيب، عن عبد الله بن محمد بن معن، عن ابنة حارث بن نعمان قالت: ما حفظت قاف إلا من في رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tace ban har da ci suratul Qaf ba sai a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya khutubu biha kulla juma'a. Tace kowace juma'a manzon Allah yakan karanta wannan sura a cikin hutuba. Qalat, tace: wa kana tanuruna wa tanuru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wahidan. Tace ɗakin da muke gasa gurasa da na manzon Allah guda ɗaya ne. Wa kaza rawahu Muslim wan Nasa'i, haka Muslim da Nasa'i suka ruwaito shi, wa Ibn Majah da Ibn Majah, min hadisi Shu'ba, daga hadisin Shu'ba, bihi, da wannan lafazi. Wal qasdu, manufar da ita ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u bi hadhihi sura fil majami'il kibar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta wannan sura a guraren taro manya kamar Idi, kamar Juma'a. Annabi yana karanta suratul Qaf lishtimaliha ala ibda'il khalqi wal ba'si wan nushur, saboda surar ta ƙunshi bayanin farkon halitta, ta ƙunshi bayanin tashi da kuma tarawa, wal ma'ad, ta ƙunshi bayanin makoma, wal qiyam, ta ƙunshi bayanin tsayuwa gaban Allah, wal hisab, ta ƙunshi bayanin hisabi, wal jannati wan nar, ta ƙunshi bayanin aljanna da wuta, wat thawabi wal iqab, ta ƙunshi bayanin sakayya da azaba, wat targhib wat tarhib, ta ƙunshi bayanin kwadaitarwa da tsoratarwa. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahir rahmanir rahim. Qaf harfun min hurufil hija'i almazkura fi awail sura. Wannan harafi ne, baki ne daga cikin kuramen baƙaƙe waɗanda ake ambatar su a farkon surori, kamar sad, nun, alif, lam, mim, ha, mim, ta, sin da makamantansu. Imamu Mujahid da waninsa suka ce haka, suka ce wannan ƙaf ɗin ba wani abu ba ne, harafi ne kamar sauran harafi na harf ne na ƙafun kamar sauran huruful hijaiya. Wa qad aslafna al-kalama alaiha fi awwali suratul Baqara. Idan ko ya tabbatu harafi ne daga cikin kuramin haruffa, to an gama bayani akan su tun a farkon suratul Baqara, wanda cewa malamai sun kai komo akan bayanin fassara waɗannan baƙaƙe, amma a taƙaice dai suka ce Allahu a'lamu bi miradi bi hadhihi al. Wannan jawabi da aka yi game da irin waɗannan kuramen baƙaƙe a suratul Baqara agna an i'adati, ya wadatar gabarin maimaita shi anan. Wannan shine magana mafi inganci cewa qaf ɗin harafi ne cikin huruful Qur'ani kamar yadda nun da sad duka harufa ne. Amma an rawaito daga wasu cikin magabata annahum qalu, su suka ce qaf jabalun muhitun bi jami'il ardi. Suka ce qaf ɗin nan wani dutse ne da ya kewaye dukkan duniya. Yuqalu lahu jabalu Qaf, suka ce ana ce da shi dutsen Qaf. Waƙa anna haza, Ibn Kasir ya ce kai dai ka ce wannan magana tasu, wallahu a'lam, Allah dai shi adda sani, min khurafati bani Isra'il, yana daga cikin ƙaƙale ƙaƙalen bani Isra'ila, allati akhadhaha anhum ba'd an-nas, wa'anda wa'ansu mutane suka riko daga bani Isra'il, lima ra'a min jawazi riwayati anhum, saboda sun ga cewa ya halasta a yi riwaya daga banu Isra'ila, mimma la yusdaqu wa la yukzab, na daga abin da ba za a ce gaskiya ba ne, ba za a ce ƙarya ba ne. Inji Ibn Kathir ya ce wa indi, ni kan aure na, anna haza wa amsalihi wa ashbahihi, wannan magana tasu da ire-irenta da makamantanta, min ikhtilaqi ba'd zanadiqatihim, yana daga cikin ƙagen waɗansu zindiƙan cikin banu Isra'ila, yalbasuna bihi ala nasi amra dinihim, wanda suke cakuɓa wa mutane al'amarin addinin su da shi. Kamar tara hazihi al-umma, kamar yadda wannan al'umma ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin su ma wa'ansu suka yi ƙaƙale, suka yi ƙirƙire a cikin addini, ma a jalalati qadri ulama'iha, duk da dai girman darajar da maluman wannan al'umma suke da shi, wa hifaziha, duk da kiyayewan da wannan al'umma take da shi, duk da kuma amanan da ake sa rai suna da shi ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma bil ahdi min qadamin fa kaifa bi ummati bani Isra'il, wa'anda rabuwarsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wata doguwar tazara, ba dogon lokaci ba, ba kaman banu Isra'ila ba, wa'anda su ne Allah ta'ala yake cewa faɗala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Lokaci tsakanin tazararsu da annabawansu ta yi tsawo, zukatansu sun kekeshe, da yawa daga cikin su fasikai ne. To duk da haka wannan al'umma ma aka samu masu kakale, masu kirkire su jingina wa addini, ina ga banu Isra'ila? Ha wa qillati hifazi wan niqadi fihim, da ƙarancin mahardata, da ƙarancin masu ainihin kiyayewa daga cikinsu, wa shurbihimul khumura, banda ma tarkacen shan giya da suke yi, wa takharifu ulama'ihimul kalima an mawadi'ihi, da yanda malaman suke caccanza maganganu daga gurarensa, wa tabdilu kitabillahi wa ayatihi, yanda suke musanya ayoyin Allah da littafansa. Wa inna ma abaha shari'u ar-riwayata anhum fi qawlihi, abin da mai shar'antawa ya halalta game da ruwaya daga wajen banu Isra'ila a cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa hadithu an bani Isra'ila wala haraj, ku ba da labari daga banu Isra'ila ba laifi. Abinda annabi ke faɗi game da wannan, fi ma yajizul fi ma yujawwizuhul aqal, game da maganan da hankali yana iya ɗauka, ba ma fi ma tahilluhul uqul wa yahkumu alaihi bil butlan, duk maganan da hankali ba zai yarda ba, duk abin da hankali zai mahukunci da ƙarya, wa ya garibu ala zununi kazibuhu, zato ya rinjayar da wannan magana ƙarya suke, falaysa min hazil qabil, baya daga ɓangaren da ya halatta a ruwaito daga wajen su, wallahu a'lam. Wa qad akasara kasirun min as-salaf min al-mufassirin, da yawa daga cikin magabata malaman tafsiri sun yawaita riwayan Isra'iliyat. Zaka samu wasu tafsirai cike suke dam da irin waɗannan hirarraki na Isra'iliyat. Wa kaza da'ifatun kasirun min al-khalaf, haka da yawa daga cikin malaman baya-baya ma zaka ga sun cika littafai min al-hikayat an kutubi ahlil kitab, sun cika littafin tafsiri da hikaya hikaya ta ahlil kitab fi tafasil al-Qur'an al-Majid, a wajen fassara al-Qur'ani mai girma. Wa laysa bihim ihtiyaj ila akhbarihim, musulmai ba su da wata buƙata zuwa da sai sun ɗauko labaran bani Isra'ila. Abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kafiyan, ya wadatar. Walillahi alhamdu wal minna. Hatta anna Imamu Aba Muhammad Abdurrahman bin Abi Hatim Razi rahmatullahi alaihi awrada hahuna asran garib. Anan Imam Razi ya kawo wani asar, garibin asar, la yasihu sanaduhu, wanda sanadinsa bai inganta ba, daga dan Abbas yake cewa haddathani abi qala haddathani qala hudistu an Muhammad bin Isma'il al-Makhzumi haddathana Lays bin Abi Sulaym an Mujahid an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala khalaqa Allah tabaraka wa ta'ala min wara'i hadhihi al-ard bahran muhitan biha. Wannan asar ne wanda Ibn Kasir ya ce sanadinsa bai inganta ba daga dan Abbas, amma zai karanto cikin irin maganganun da ake dangantawa da cewa shi kafin wani dutse ne. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah maɗaukaki ya halici wannan ƙasa, ya halici bayan wannan ƙasa baharan muhidan biha, wani kogi da yake zagaye da ita. Summa khalaqa min wara'i zalikal bahr jabalan, Sannan bayan wannan kogin zagaye da shi sai halicci wani dutse, yuqalu lahu Qaf, ana ce masa Qaf. As-sama'u dunya marfu'atun alai, wannan sama ta ɗaya an ɗaga ta akan wannan dutsen ne. Summa khalaqa Allahu ta'ala min wara'i zalikal jabal ardan. Sannan Allah maɗaukaki bayan wannan ƙasar, bayan wannan dutsen, sai halicci wata ƙasa, misli tilkal ardi saɓa marrat, ta kai wannan ƙasa sau bakwai. Summa khalaqa Allahu min wara'i zalika baharan muhidan biha. Sannan Allah bayan wannan ƙasan ya halicci wani kogi da ya zagaye ta. Summa khalaqa min wara'i zalika jabalan yuqalu lahu Qaf. Sannan kuma ya sake halicci wani dutse a bayan wannan, wato wannan ƙasar, wanda ake kiransa da suna Qaf. As-sama'u saniya marfu'atun alayhi, sama ta biyu akan sa take. Hatta adda saba ardina, haka ya ta lissafowa, ya ta lissafowa, har ya ambaci ƙasa bakwai. Wa sab'ata abhurin, ya ambaci kogi bakwai. Wa sab'ata ajbulin, ya ambaci duwatsu bakwai. Wa sab'ati samawatin, da sammai guda bakwai. Qala, ya ce wa zalika fi qawlihi, wannan ya ce a cikin faɗin Allah, wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, kogi kuma yana kawo masa ɗauki bayan sa ga waɗansu kogunan guda bakwai. Fa isnadu hazal asri fihi inqida'un, sanadin wannan asar din yana da yankewa. Wallazi rawahu Ali bin Abi Talha an Ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qawlihi azza wa jalla, abunda Ali dan Abi Talha ya rawaito daga dan Abbas a cikin faɗin Allah maɗaukaki, ya ce Qaf, sai ya ce huwa ismun min asma'illahi azza wa jalla. Qaf ɗin nan suna ne cikin sunayen Allah mai girma da buwaya. Wallazi sabata an Mujahid, maganan da yake ingantacce daga Imam Mujahid, annahu, cewa qaf harfun min hurufil hija'i, harafi ne cikin hurufil hija'iyya, baki ne cikin baƙaƙe da ake rubutu da su, kamar faɗin Allah ta'ala sad, nun, ha, mim, ta, sin, alif, lam, mim, ya ce qaf kamar waɗannan ne. Wani hau zalika. Fa hazihi taba'udu ma taqaddama an Ibn Abbas radiyallahu anhu. Wannan ta nisanta ko tana nisantar da abin da aka rubuto daga dan Abbas. Wakila, aka ce almuradu, ma'anan qaf ɗin nan an yi spelling ne, an yanke guntun guntun bakin. Yanda abun yake, qadallahu al-amra, qadal amr wallah, ko qudiyal amr wallah, an riga an hukunta al'amari, na rantse da Allah, shine sai aka ce qaf, aka gunce baki. Wa anna qawluhu jalla wa ala qaf dalla ala mahzufin min baqiyatil kalam. Faɗin da Allah ya ce qaf ya nuna akwai ragowar magana da aka shafe, kaman faɗin wato wani abin nan sha'iri kenan da yake cewa qultu laha qifi faqalat qaf, nace mata ki tsaya, tace qaf, ma'ana qiftu. Wa fi hadha tafsir nazrun, a wannan fasara ma akwai nazari, li anna al-hazfu fil kalam yakunu imma yakunu iza dalla alaihi, iza dalla dalilun alaihi, cewa hazaf a cikin magana inna ma yakunu, yana zamowa ne iza dalla alaihi dalil, in har wani abu mai nuni ya nuna da haka. Wa min aina yufhamu hadha min zikri hadha al-harf? Idan mutum ya ce qaf, to daga ina za a san cewa an share wani magana? Babu wani muqarina ta nuna cewa akwai hazafi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wal qur'anil majid, ina rantsuwa da alqur'ani mai girma, ai alqur'anul kari azim, alqur'ani mai girma, allazi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, wannan da ƙarya da shirme ba sa zo masa ta gaba gare shi, wala min khalfihi, ko ta baya da shi. Ma'ana alqur'ani ƙarya ba ta yi masa kutse ko ta gaba ko ta bayansa. Tanzilun min hakimin hamid, sauƙaƙe ne daga wajen Ubangiji wanda yake gwani mai hikima, hakimun mai hikima, hamid abun godewa. Waqtalafu fi jawabil qasm, malamai sun yi saɓani menene jawabin wannan rantsuwa da Allah ya ce wal qur'anil majid. Menene Allah ya wa rantsuwa? Akan me Allah ya rantse? Me jawabul qasam din? Haka Ibn Jarir an ba'd nuhat, wa'ansu masana nahau, Ibn Jarir ya hakaito da gare su, suka ce jawabul qasam shine qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun Hafiz. Wannan shine abin da Allah ya wa rantsuwa, cewa haƙiƙa wallahi na rantse da alƙur'ani mai girma, su ‘yan adam mun san duk wani sashe na jikinsu wanda ƙasa za ta rage.
Idan suka mutu aka yi musu kabari, aka musu biso, duk abin da tsutsa da ƙasa za ta ji na naman jikinsu da fata da jijiya da jinin jikinsu da ruwan jikinsu, duk abin da ƙasa za ta tsotsa a ciki ta cinye, mun sani. Ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Muna da wani littafi wanda yake yana ɗauke da komai, ya an ƙididdige komai a cikinsa. Wasu malaman nahawu suka ce wannan qad alimna shine jawabul qasam. Wa fi hadha nazrun, game da wannan ma malam ya ce shi ma akwai abin dubawa. Bal aljawabu huwa madmumul kalam ba'd al-qasam. Yace a'a, kawai jawabul qasam shine abin da magana ta kumsa bayan rantsuwar. Wa huwa isbatun nubuwa wa isbatul ma'ad, shine tabbatar da annabta da tabbatar da makoma, wa taqriruhu wa tahqiquhu, da tabbatar da shi da hakikantar da shi. In lam yakun al-qasmu multaqan lafazan, ko da dai bai haɗu da rantsuwar kai tsaye ba. Wa haza fi aqsamil Qur'an, wannan ko haka yake tafi a cikin rantsuwan da suke a cikin Alqur'ani, kama taqaddama, kaman yanda ya gabata a cikin faɗin Allah, Sad wal Qur'ani zi zikri balil ladzina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Allah ya ce Sad, ina rantsuwa da Alqur'ani ma'abuci ambato, bari dai waɗanda suka kafirta suna cikin wata izza da kuma saɓani. Wa haka za ƙala hahuna, haka a nan ya ce Qaf wal Qur'anil Majid, ina rantsuwa da Alqur'ani mai girma. Bal, bari wannan zancen, ajibu, kafirai sun yi mamakin, an ja'ahum munzirun minhum, cewa mai gargaɗi ya zo daga cikin su, ɗan adam kamar su. Faqala al kafiruna, sai kafirai suka ce hadha shay'un ajibun, wannan abun mamaki ne. Ai ta'ajjabu min irsali rasulin ilaihim min al-bashar, suna mamaki tunda aka turo musu mutum ɗan aike daga cikin su, cikin 'yan adam. Suka ce shay'un ajib, abun mamaki ne. Kaman faɗin Allah ta'ala da ya ce akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum an anzirin nasa. Shin ya zama abun mamaki ga mutane? Ai ba abun mamaki ba ne don mun yi wahayi ga wani mutum cikin su cewa ka je kai wa mutane gargaɗi. Ai walaysa hadha bi ajib, wannan ba abun mamaki ba ne. Fa inna Allaha yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah yakan zaɓi 'yan aike cikin mala'iku, tsakanin su ya zaɓi wanda ya ga dama ya aike shi. Haka a cikin mutane sai zaɓi wanda ya ga dama ya sa shi ɗan aike. Summa qala azza wa jalla mukhbiran anhum, sannan Allah Maɗaukaki ya faɗa yana ba da labari game da su, yana ba da labari game da su fi ta'ajibihim, game da mamakin su aidan, min al-ma'adi, game da makoma, wastib'adihim liwuqu'ihi, da yanda suka nisantar da aukuwar makoman. Allah ta'ala ya ce a iza mitina wa kunna turaba zalika raj'un ba'id. Yaquluna, suna cewa ne, a iza mitina, shin idan muka mutu, wa balaina, muka tsufa, muka daddage, wa taqatta'al awsal minna, gabanmu suka daddage suka zama dudduga, wasirna turaban, muka zamo ƙasa, fa kaifa yumkinu ruju'u ba'da zalika ila hadhihi al-buniyya wa tarkib? Ta ya za a sake dawo da mutum akan wannan gini na gangar jiki da wannan tarkibi? Ya za a sake dawo da shi? Zalika raj'un ba'id, wannan dawowa abu ne mai nisa. Ma'ana haza annahum ya'taqiduna istihalatihi, suna kudurta rashin yiwuwar wannan abu, wa adam imkanihi, suna ga samsam faufau ba zai taɓa yiwuwa ba. Qala Allah ta'ala raddan alaihim, Allah Maɗaukaki ya faɗa yana maida musu martani. Qad alimna ma tanqusul ardu minhum, haƙiƙa mun sani abin da ƙasa take tauyewa daga jikinsu. Ma ta'kulu min ajsadihim fil bila, lokacin da suka tsufa suka zama diddiga, abin da ƙasa take ci, na'lamu zalika, mun san haka. Wala yakfa alaina aina tafarraqatil abdan wa aina zahabat wa ila aina sarat. Wannan ba zai ɓuya mana ba. Ha? Ina gangar jikin ta rarraba, a ina ta tafi, a ina ta kasance. Wa indana kitabun hafiz, muna da wani littafi mai kiyayewa lidhalika, ga haka. Bal ilmu shamilun wal kitabu aidan fihi kulli shay. Iliminmu ya game kowane abu, littafin kuma kowane abu na cikin madbutun, an hardace shi. Imamu Aufi ya faɗa daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, a cikin faɗin Allah, qad alimna ma tanqusul ardu minhum, ay ma ta'kulu min luhumihim wa absharihim. Mun san abin da ƙasa take ci na namunsu da fatunsu, wa izamuhum, da ƙasansu, wa ash'aruhum, da abunan gashinsu. Wa kaza qala Mujahid, haka Mujahid ya faɗa, wa Qatada, haka ma Imamu Qatada ya fassara, wa Dhahhak, haka Imamu Dahhak ya fassara, wa gairihim, da wasunsu.
Summa bayyana tabaraka wa ta'ala sababu kufrihim wa inadihim. Sannan Allah Maɗaukaki ya bayyana dalilin kafircinsu, dalilin taurin kansu, wastib'adihim ma laysa bi ba'idin, dalilin nisantarwarsu ga abin da ba nesa yake ba. Faqala, sai Allah Maɗaukaki ce, bal, bari dai, kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum, sun ƙaryatar da gaskiya a lokacin da gaskiyan ya zo masu. Fahum fi amrin majid, ai hadha halu kullu man kharaja anil haqq, wato wannan shine halin duk wanda ya fita daga gaskiya. Mahama qala ba'da zalika fa huwa batilun, duk abin da ya faɗa bayan haka kuma ƙarya ne. Wal marij al mukhtalif al multarib, suna cikin hali mai raurawa, halin da ba tsaye yake ba. Al multabisu al munkir, halin da yake a cakuɓe, abun ƙi. Khilafan lahu, wato al munkir khilafan lahu, halin da yake saba wa duk wani wanda ya zama sabanin sa, kamar faɗin Allah da ya ce innakum lafi qawlin mukhtalifin yu'faku anhu man ufik. Na'am.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Yaqulu ta'ala munabbihan lil ibadi ala qudratihi. Allah Maɗaukaki yana faɗi, yana faɗakar da bayi akan ƙudurarsa al'azima mai girma, allati azhara biha ma huwa a'zamu mimma ta'ajjabu, wanda da wannan ƙudurar ne Allah ya bayyanar da abun da yafi girma akan abun da suke yin mamakin sa, mustab'idina liwuqihi, abunda suke nisantar da yiwuwarsa. Allah Maɗaukaki ya ce, afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha. Shin ba za su kalli sama ba? Masu cewa tawo da su bayan mutuwa, tashi bayan mutuwa, bayan diddigewa, bayan zamowa ƙasa, abu ne mai wahala, ba zai yiwu ba. Shin ba za su yi kallo zuwa ga sama da take burbushinsu ba? Kaifa banainaha, su kalli sama yanda muka gina ta, wa zayyanaha, muka yi mata ado, bil masabihi, da taurari, wa ma laha min furuj, ba ta da ketuwa, ba ƙuluwa, ba wani kafa, ba wata kusuwa a jikinta. Mujahid ya ce ya'ani min shiqoq, wani kuma ya ce min futuk, wani kuma ya ce min sudu', ba tsaguwa, ba ketuwa, ba ƙuluwa, duk ma'anan kusan ɗaya ne. Kamar faɗin Allah ta'ala da ya ce allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, shine wanda ya halicci sammai guda bakwai rufi kan rufi. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawutin, ba ka ganin wa'insu aibi, ba ka ganin wata yaguwa, ba wata ƙuluwa, ba wani ƙurmawa a cikin halittan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Farji'il basra, ka sake maimaita kallo, ka daga kanka sama ka kalli sama. Hal tara min fudur, ko kaga wa'insu ketuwa, kaga wa'insu yagewa a sama, kaga wa'insu kusuwa? Sun marji albasra, ka sake maimaita kallo karrataini, tun daga sau biyu har babu iyaka, maimaita kallo, ita kallon sama. Yanqalib ilaykal basru khasi'an, ganinka zai dawo a taɓe ba tare da ya samu ganin wani aibu ba. Wa huwa hasir, ganin yana dakushewa, idanka ta dishe ba tare da kaga wani aibu, kaga wata yaguwa ko wata kurmuwa ko wata kusuwa a cikin sama ba. Haka ganin naka zai dawo khasi'an, a taɓe, wa huwa hasirun, yana kalil, wato ya dakushe, kaifinsa ya ƙare, baya gani, amma ba tare da ka hango wani aibu ko wata kuluwa ko wani kurmawa ko wani kusuwa a cikin sama ba. Wa qawluhu tabaraka wa ta'ala wal arda madadnaha, qad ƙasa madadnaha, mun mimmiƙar da ita, mun faɗaɗa ta, wa farashnaha, mun shimfiɗa ta, wa alqaina fiha rawasiya, mun sanya duwatsu Arrawasi hiya aljibal, mun sanya duwatsu a cikinta, li alla tamida bi ahliha wa tantariba, don kar ta girgiza ta yi rawa da waɗanda ke kanta. Fa innaha muqirratun ala tiyaril ma, don tana bisa ban ruwa ne ita ƙasar nan, almuhidu biha, ruwan da yake zagaye da ita, min jami'i jawanibiha, ta kowane ɓangaren ta. Don haka sai aka yi mata turke, aka tare ta da duwatsu don kar ta girgiza da waɗanda ke kanta. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, muka tsirar a ban ƙasar nan, min jami'i zuru', na daga dukkan nau'uka na yabanya, wasimari, da 'ya'yan itatuwa, wan nabati, da tsirrai, wan nabati wal anwa, da tsirrai da nau'uka daban-daban. Allah ta'ala ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tazakkaruna. Kowane irin abu mun halice shi dangi biyu. Duk abin da ka sani dangi biyu ne. Mun banda Allah ta'ala shine kawai fardun samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rana, abin nan za a ce wuni, dare, rana, wata, zafi, sanyi, dare, rana, damina, rani, hunturu, bazara, duk abin da ka lissafta, idan 'ya'yan itatuwa ne za ka samu nau'i biyu ne. Za ka samu kowane kalan abu, za ka samu yana da kishiyansa. In banda Allah tabaraka wa ta'ala shine ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi kadai ne guda ɗaya. Amma wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Wa qawlu, faɗin Allah da ya ce min kulli zawjin, daga kowane dangi, sai ya ce bahij, mai ƙayatarwa, ma'ana hasanun nadru, mai ba da ƙaye, tafsiratan wa zikra li kulli abdin munib. Allah ya yi wa'annan ababe ba don komai ba, tafsira, sai don wayar da kai, wa zikira, da tunatarwa, li kulli abdin, ga dukkan wani bawa, munibi, mai koma da lamurra ga Allah. Wa'annan ababe da muka kalla, da sama da duwatsu da ƙasa da kowane abu, ba haka kawai banza Allah yi su ba. Kowane abu da kuka gani aya ce cikin ayoyin Allah, don ya zama tunatarwa, ya zama wa'azi ga dukkan wani bawa mai koma da al'amari ga Allah. Wa mushahadata hazihi khalqus samawati wal ard, kallon wa'annan halitta ta samai da ƙasai, wa ma ja'ala Allahu fihi ma min al-ayati al-azima, da abin da Allah ya sanya a cikin ayoyi manya, tafsira, wayar da kai ne, wa dilala, kuma dalilai ne, wa zikira, tunatarwa ne, li kulli abdin, ga dukkan wani bawa, munibun ay khadiqun khaifun wajilun, mutumin da yake mai tsoro, wanda yake razana, wanda hankalinsa yake tashi don tsoron Allah, raja'un ila Allah, mai yawan koma da al'amari ga Allah. Wa qawlu, faɗin Allah da ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, mun saukar da ruwa mai yawan albarka, mai yawan amfani daga sama, ai nafi'an, mai amfani. Fa ambatna bihi jannatin, kuma muka tsirar da ababen da ke cikin gonakai, hada'iqa, basatin, lambuna, gonakai da makamantansu, wa habbal hasid, da kuma ƙwaya wanda ake girbinsa. Wa huwa zar'ul lazi yuradu li habbihi wa diharihi, shine kayan yabanya irin su gero, dawa da za a zo a girbe ƙwayansa a ajiye ayi abinci da shi. Wannan khala basiqat, da kuma dabinai dogaye, basiqat tawilatin shahiqat. Ibn Abbas radiyallahu anhuma da Mujahid da Ikrima da Hasan da Qatada da Imam Suddi suka ce basiqat, albasiqat atiwal, nakhla basiqat, da dabinai waɗanda suke dogaye, laha qal'un nabi, suna da aqal. In aka ce qal'u, wato manzo, shine kunduwa, wato wannan gurin da 'ya'yan ke tattaruwa wani jikin wani. Allah ta'ala ya ce rizqan lil ibad, wannan duk Allah ya halicce su ne don su zamo ababen ci ga talikai. Wa ahayna bihi baldatan maita, wannan ruwan dai muna rayar da ƙasa matacciya da shi. Wa hiya al-ardu allati kanat hamida, ita ce ƙasar da take ƙeƙishashiya, bushashiya. Falamma nazala al-ma, lokacin da ruwa kan sauka, ihtazat, sai ta girgiza, warabat, sai ta kumbura, wa ambatat, sai ta tsirar, min kulli zaujin bahij, da kowane irin tsiro mai ƙayatarwa, wa min azahir, na furanni, wa gairi zalika, da wani haka, mimma yuharu tarf fi husniha, na daga abin da ke ɗaukan hankalin gani saboda kyawunsa. Wa zalika ba'da ma kanat la nabata biha, wannan kuma bayan da ƙasar ta zama ba tsiro, fa asbahat, sai kuma ga ta wayi gari, tahtazzu hadara, tana raurawa koriya. Fa hadha Misalu lil ba'si ba'da al maut wal halak. Wannan misali ne na tashi bayan an mutu an zama babu. Kamar yadda kake ganin rani yayi, ƙasa ta zama busasshiya, ƙeƙashashiya, ba kore ko kaɗan, ba wani abu ganye mai rai, jeji ya zama ƙeƙashashe gaba ɗaya, karmami ne. Sai Allah ya saukar da ruwa, sai ƙasar ta jiƙa, ta kumbura, ta fita tsirrai. Gobe ka zo ka ga yabanya kore da furanni. To haka Allah yake da ikon tayar da mutane bayan mutuwa, kamar yadda ya rayar da wannan ƙasa, ya fita tsirrai a kanta bayan zaman ta busasshiya. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta, haka Allah ke rayar da matattu. Wa hadha al-mashahid min azimi qudratihi bil his. Wannan yana daga cikin fagen abin da ido ke gani ne manya-manyan kudura ta Ubangiji, wanda ya fi girma akan abin da suka yi musu, wanda masu musu suka yi musunsa na tashi bayan mutuwa. Kamar faɗin Allah mai girma da buwaya ne da ya ce, la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi. Wallahi halittan sammai da ƙasai ta fi girma akan halittan mutane. Duk wanda ya halicci sama, ya halicci sama bata gagare shi ba, ai ya dawo da ɗan adam sabon halitta bayan mutuwa ba gagaransa zai yi ba. Awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum? Bala wa huwa al-khallaqul alim. Me yasa? Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa qawluhu, da faɗin Allah, awalam yarau anna Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna. Shin ba sa gani Allah da ya halicci sammai da ƙasai, wa lam ya'ya, bai kasa ba, bai gajiya ba, bi khalqihinna, ga halittan sammai da ƙasai? Shin ba sa ganin wannan? Bi qadirin, mai iko ne, ala an yuhyil mauta, bisa gairayar da matattu? Bala, tabbas, innahu ala kulli shay'in qadir, shi fa mai iko ne akan kowane abu. Wa qala subhanahu wata'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa Allah subhanahu wata'ala, annaka, kai mai karatu, kai mai sauraro, taral arda, kana fa ganin ƙasa, hamidatan, busasshiya, ga ta nan a bushe ƙeƙeshe. Fa iza anzalna alaiha alma'a, da zaran muka sauko mata da ruwa, damina ta sauka, ihtazzat, ƙasar sai ta motsa, warabat, ta kumbura, wa sai ta kumbura ta fitar da tsirrai. Innal lazi ahyaha, da haƙiƙa wanda ya rayar da ƙasar nan bayan mutuwanta, lamuhyil mauta, wallahi mai rayar da matattu ne. Innahu ala kulli shay'in qadir, da haƙiƙa shi mai iko ne akan kowane abu. Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Yaqulu ta'ala muhaddidan lil kuffari Quraishin. Allah maɗaukaki ya faɗa yana yin kashedi, yana jan kunne ga kafiran Qurayshawa, bima ahallahu bi ashbahihim, game da abin da ya saukar na narkon azaba ga ire-irensu, wa nazairihim, da makamantansu, wa amsalihim, da ire-irensu, minal mukazzibina, na daga waɗanda suka ƙaryata, qablahum, kafin su, minan niqimat, na daga niqima, narkon azaba, wal azabil alimi, da azaba mai raɗaɗi da Allah ya saukar musu, fi duniya, a nan gidan duniya, ka qaumi Nuhin, kamar mutanen annabi Nuhu, wa ma azabahumullahu ta'ala bihi, da abin da Allah ya azabtar da su da shi, min algarqi al'am, na durmuyar da su da ruwa da aka yi baki ɗaya aka halakar da su. Aka wato mutanen annabi Nuhu aka durmuyar da ruwa gaba ɗaya, li jami'i ahlil ardi, ga mutanen dukkan duniya. Aka yi tufan, aka yi ambaliya ga mai gari wadda ta noce duniya baki ɗaya. Wa ashabur ras, haka ashabur rasi, wanda suran abin nan kisan ya gabata a can a suratul Furqan. Wa Samud, haka Samudawa. Wa Adun, haka Adawa. Wa Fir'aunu, haka Fir'aunu. Wa ikhwanu Lut, haka ƴan uwan Lut. Wa hum ummatahu, su ne al'ummansa, allazina wa'inda ba'asa, aka aika annabi Lut, ilaihim, zuwa gare su, min ahli Sadum, mutanen Sudum, wa mu'amalatiha min al-gawr, Wa kaifa khasafa Allah ta'ala bihim, da kuma mu'amalar irin waɗannan mutane ta yadda Allah ya rubza ƙasa da su. Wa ahala ardahum, Allah ta'ala ya juyar da wato ƙasarsu ta zamo wani kogi mai wari mai muni saboda kafircinsu, wa tughyanihim, da shishiginsu, wa mukhalafatihim lil haqq, saboda sabawar da suka yi wa gaskiya. Wa ashabul aika, da kuma mutanen sarƙaƙiya, mutane ne da ke cikin wata bishiya mai yawan rassa, su ne mutanen Annabi Shu'aibu alayhi salam. Wa qaumut Tuba, da mutanen Tuba'i, shi Tuba'i ɗin nan mutumin Yaman ne. Wa qad zakarna min sha'ani fi suratul Dukhan ma agna an i'adatiha huna. Wannan shi ma a suratul Dukhan mun ambaci wane ne Tubba, yaya mutanensa suke. Allah ta'ala ya ce kullun kazzabar rusula, kowane daga cikin waɗannan, kullum min hadhihi al-umam, kowane daga cikin waɗannan al'ummomi, wa ha'ula'il qurun, da waɗannan karnuka, kazzaba rasulahu, kowanne ya ƙaryata manzonsa. Wa man kazzaba rasulan, duk wanda ya ƙaryata manzo ɗaya, fa ka'annama kazzaba jami'ar rusul, kamar ya ƙaryata dukkan manzanni ne. Ka qaulihi, kaman faɗin Allah ne da ya ce kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryatar da manzanni. Domin wanda ya ƙaryata manzo ɗaya, to kamar ya ƙaryata dukkan manzanni ne. Wa inna ma ja'ahum rasulun wahid, wanda ya zo musu manzo ɗaya ne, fahum fi nafsil amri, amma yanda al'amarin yake, law ja'ahum jami'ur rusuli kazabuhum, da dukkan manzanni za su zo za su ƙaryata manzanni. Don haka wanda ya ƙaryata ɗaya zai iya ƙaryata 10, wanda ya ƙaryata 10 zai iya ƙaryata 100, wanda ya ƙaryata 100 zai iya ƙaryata 1000, wanda ya ƙaryata 1000 zai iya ƙaryata miliyon. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata game da haramcin kisan rai da yayi, sai ya ce wa katabna alaihim fiha. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce an rubuta musu a cikin Attaura annan nafsa bin nafsi wal anfa bil anfi, har zuwa ƙarshen aya. Kuma lokacin da Allah ya ambaci ya gita musu wannan abin nan sharaɗi, wannan shari'a, sai ya ambaci irin laifin da aka fara yi na kisan kai na 'ya'yan Adam. Sai ya ce min ajli zalika, saboda wannan girman jarima, girman kisan kai, katabna ala bani Isra'ila, muka rubuta wa bani Isra'il, annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin, wanda ya kashe rai guda ba don ta kashe rai shari'a ce ta ce a kashe ta ba, faka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutane baki ɗaya ne. Wa man ahyaha faka annama ahya nasa jami'a, wanda ya sababin rayuwa ga mutum ɗaya, to kamar ya yi sabab na rayuwa ga mutane baki ɗaya ne. Don me yasa? Duk wanda ya kashe mutum ɗaya, mutum ɗayan nan yanda rayuwarsa take haramun, ta duk mutanen duniya haramcinsu ɗaya ne. Don haka wanda ya iya juriyar da ya kashe mutum guda, to yana iya kashe mutane duka. Don haka wanda ya sabab ya tsiratar da rayuwa guda, to yana iya tsiratar da rayuwar mutane duka baki ɗaya. Haka wanda ya ƙaryata annabi guda yana iya ƙaryatar da dukan annabawa. Shi yasa Allah ya ce to mutanen Nuhu sun ƙaryatar da manzanni, don manzo guda ne ya zo suka ƙaryatar da shi. To da ko duk manzannin za su zo, da duk ƙaryata su za su. Allah ta'ala ya ce fa haqqa wa'id, ai fa haqqa alaihim, sai alƙawarin da Allah ya na azaba ya cancanta a kansu. Ma au'adahumullahu ta'ala, abin da Allah ya musu alƙawari na narkon azaba, ala takzibi, na in sun ƙaryata sai ya cancanta a kansu min al'azabi wan nikal. Falyahzaril mukhadibuna, wa'anda ake magana da su a yau, su ma su shiga taitayin su, su ji tsoro kar su ƙaryatar da manzo, don kar fa abin da ya samu waɗanda suka ƙaryata manzo ya same su. Kamar yadda Allah ya ce inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunur rasula fa akhaznahu akhzan wabila. Kenan mun aiko muku da manzo kamar yadda muka aika da manzo zuwa ga Fir'aunu. To amma kun ji abin da Fir'aunu ya yi. Shi Fir'aunu sai ya saba wa manzon, da ya saba wa manzon sai muka kama shi kamu matsananci. An aika masa, an aika muku, amma kun ji yadda yi sabawa yi. Da ya saba, mai aka yi masa? Kamu matsanancin kamu. To ku da aka aiko muku manzo yanzu ya rage gare ku. Kun ji dai abin da ya kun ji abin da ya faru da shi. Kuma in kuka yi, abin da zai faru da ku kenan. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fal yahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Su shiga taitayin su masu saba umarnin manzon Allah, a ce annabi kaza ya ce, su ce ai yanzu ba lokacin ba ne. Su shiga hankalinsu. An tusibahum fitina, kar wata fitina ta same su. Wani sahabin yake cewa kun san ko menene fitina?
Kar su ɓata addinin su, su zama mushrikai. In dai ana ce mutum annabi ya ce ba ta annabi ake banzu zamani ne, wallahi yana kusa ya zama mushriki, yana gab da ya shiga shirka. Aw yusibahum azabun alim, ko kuma wani azaba mai radadi ya same su. To duk wanda ya ƙaryata manzo guda, kaman ya ƙaryata manzanni ne. Allah ya ce suka ƙaryatar da manzanni, fa haqqa wa'idi, abin da aka yi alkawari na azaba a kansu, akan waɗanda suka ƙaryata, sai ya cancanta a kansu. Don haka waɗanda ake magana da su a yanzu, fal ya hazari, su shiga taitayin su, almuhadabuna, wanda ake magana da su, an yusibahum ma asabahum, kar abun da ya samu wa'ancin ya same su. Fa innahum qad kazabu rasulahum, don su ma suna ƙaryata manzon su, kama kazaba ulaika. Wa qawlu, faɗin Allah da ya ce, afa ayina bil khalqil awwal, shin mun gajiya ne, mun kasa ne a halittan farko, ta gagare mu ne? Ai afa ajazna ibtida al khalq, shin farkon halitta ya gagare mu ne? Hatta hum fi shakkin min al i'ada, har suke shakku game da sake dawo da halitta, wanda da ba kai, kana digon mani, asalin kama babu. Adamu yana ƙasa, aka kwaba shi aka yi shi, aka ɗiba a jikin shi aka yi mishi Hawa, aka ba su dama suka yi tanasul, suka haifi zuriya har aka kawo gare ka. Yanzu za ka yi inkarin tashi bayan mutuwa? Afa ayina bi khalqil awwal, mun kasa ne game da halittan fari? Ai ba ta gagare mu ba. Allah ya ce bal hum fi labsin min khalqil jadid. Wa ma'ana anna ibtida al khalq lam yu'jizna, farkon halitta bai gagare mu ba. Wal i'adatu ashalu min, sake dawo da mutum bayan mutuwa yafi sauƙi akan wancan. Wa huwa allazi yabda'u al khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, shine wanda yake farar halitta, yake kirkiran halitta, kuma yake sake dawo da ita bayan mutuwa, shi yafi sauƙi a gunsa subhanahu wataala. Allah ta'ala ya ce wa daraba lana masalan, dan adam yana buga mana misali, sun buga mana misali, har sukan ce wani siya khalqa, ya manta da yadda aka halice shi dan adam, har yana yin misali ga Allah, yana cewa man yuhil izama wa hiya ramim, wa zai rayar da kasusuwa bayan sun diddige? Sai Allah ya ce tunda ya manta, tunatar da shi. Qul, ka ce yuhyi hallazi ansha'aha awwala marra, wanda ya fare ta tun farko sanda babu kashin ya yi ta, ya lulluɓe ta da nama, ya sa jijiyoyi da jini a jikinta, shi zai sake dawo da ita bayan ta zama dudduga. Allazi anshaha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim, wanda shi masani ne game da kowane halitta. Wa qad taqaddama fi sahih, ya gabata a cikin Sahih Buhari, Allah maɗaukaki a wani hadisul qudsi yana cewa yu'zini ibn adam, dan adam yana cutar da ni. Ya ƙulu, ɗan adam yana cewa lan yu'idani kama bada'ani, Allah ba zai iya dawo da ni kamar yadda ya fare ni ba. Walaysa awwal khalqin bi ahwana alayya min i'adatihi, farkon halitta ba ta fi sauƙi a kaina sama da dawo da ita ba. Ina ga a nan ya kamata mu taƙaita saboda ƙarancin lokaci. Bakin abin da muka faɗe shi daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu. Wanda muka faɗi da kuskure, Allah Maɗaukaki ya yafe mana. Wanda muka faɗe shi bisa ƙaramcin fahimta, Allah Maɗaukaki ya fahimtar da mu. Fa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
من كمثلي وذا الشراب شرابي